Hanyoyi guda biyar da suke kawo talauci da kuma abubuwa guda shida da shi kuma talaucin yake haifarwa in ya zo. Abu na ɗaya, akwai ƙaddara, jaza'i ko ibtila'i. Akwai jaza'i, akwai ibtila'i, kuma duk Allah ya faɗe su Alƙur'ani: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashir sabirin allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk dabarun nan da aka faɗa yanzu da duk dabarun da ake ta faɗa akan abubuwa guda uku da duniya ta ƙware kuma matsalar wannan abin. A harkar tsaro yanzu duniya ta kai da kyamarori da makamai da sauran abubuwa na tsaro a duniya da aka mallaka, amma yanzu ne duniya ta fi shiga rashin zaman lafiya. Sanin tattalin arziki da ƙwararrun masana da dabaru da rubuce-rubuce da lacca da tsare-tsare da ake ta yi, yanzu ne kuma aka fi shiga wahala da talauci. Hakanan yanzu ne aka ƙware cikin harkar sadarwa. Sadarwa, duk inda kake a duniya a tsirara kake za a iya ganin ka, kuma yanzu ne aka kasa kamo Turji. To saboda haka akwai wannan matsalar da aka yi ce libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wasu Allah zai musu riga da tsoro da riga da talauci. Sannan ce fali abudu rabba hazal baitil lazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To shi wannan kowa ya yarda a duniya ba mai iya tare wannan, shine ai girgizar ƙasa ko ai iska ko ai snow ko gobara ta tashi a kasa kashe ta, kuma girman gobara ya faɗin Najeriya gaba ɗaya. Irin wannan ba mai iya kashe ta sai Allah. Ko ai girgizar ƙasa ko ai snow ko ai corona ko ai kaza, wannan ana kiranta karisa ɗabi'iyya, ma'ana ba wanda ya isa iya tara wannan ko ya faɗi dalilin zuwansa. To wannan shi ma zai iya sa mutane a yunwa, shine dalili na ɗaya. Dalili na biyu shine zalunci. Zalunci, domin gaskiya yunwan Najeriya ta ganganci ce tsakani da Allah. Ba yadda za mu ɗaga hannu mu ce Allah bai ba mu abinci ba. Ya ba mu mai, ya ba mu kaza, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu kaza. Haba, ko mu cewa Allah muna jin yunwa da wani dalili? Ko zalunci ko ragwanci ko bika biyu. Zalunci shine a ƙi raba arziki yadda kowa zai samu. In ba a raba arziki yadda kowa zai samu ba, to lalle wani mutum ɗaya zai ja kayan dubunnan mutane shi kadai. Saboda haka wannan jan kayan da ya shi kadai na dubunnan mutane zai saka waɗanda ba samu ba cikin yunwa. Shi sa da aka ce masa Sayyidina Umar ana yunwa, sai ya ce a buɗe baitul mali. Duk abin da ke cikin baitul mali sai da ya ƙare, sai ya ce kuma a rage wa mutane albashi, a rage cin abinci. Shi kansa ya sa ma kansa doka, ya daina cin duk abu mai mai, sai gurasa yake tsoma a cikin ruwa. Aka ce ka ci abinci, ya ce sai na al'ummata ta fita daga yunwa sannan zan ci abinci. Umar ya rame, cikinsa yana ƙara, sai da cike ce yi ta ƙararka, wallahi ba za ka ci ba sai talakawa sun ci. Ya aika Amr bin al-As, ya ce muna cikin yunwa, ka kawo abinci daga Masar. Ya ce zan iya haɗo maka raƙuma na kayan abinci, na farkon yana Madina, na ƙarshen yana Masar. Ya aika Abu Musa al-Ash'ari daga Basara, ya ce a turo kayan abinci, kuma duk da haka yana fita sallar roƙon ruwa, kuma yana ƙiyamun laili da daddare. Saboda fita ya yi cikin gari sai ya ga mutane ba sa dariya, kuma ya ga duk majalisar hira an rufe ta. Sai kira wani sahabi ya ce wa me ke faruwa ne na ga duk Madina ba a dariya? Aka ce yunwa ake yi, ita kanta dariya ai sai an ƙoshi take fitowa. Ya ce to ya na ga ba a hira? Aka ce wallahi ita ma hira ai sai an ƙoshi ake hira. Ya ce to ina masu roƙo? Ya ce roƙon ma an daina saboda an yi roƙon jama'a ba sa bayarwa. Sai ce to an shiga halin yunwa. Shi ake kira Amur Ramad. Me yasa aka kira ta Ramad? Saboda ƙasa sai da ta zama toka-toka saboda bala'in da aka shiga. A wata ruwaya ma, duk da malamai suna magana kan ingancinta, sai da ya gaya ma alƙalai a kotuna ku daina yanke ma ɓarawo hannu inda abinci ya ɗauka. Saboda haka wannan zalunci zai iya zama dalili na talauci da yunwa. Sannan na uku, rashin bawa ƙwararru kafan iko.
Kowa ya san matsalar mu a Najeriya shine rashin tsaro ne da rashin tattalin arziki. Amma duk gwamnatin da ta zo, abinda za ka fara sa mata ido, ƙwararru nawa ta zuba masana tattalin arziki, ƙwararru nawa ta zuba masana tsaro. Daga nan za ku gane inda aka sa gaba. Idan ka ga ba a nemi ƙwararru akan harkar tsaro ba, ba a nemi ƙwararru akan harkar tattalin arziki ba, to da gangan ake. Shi yasa kuwa masanin tattalin arziki da tsaro ba magana addini ne ba, ƙwararre ake nema. Komai rashin addinin ka, inda ka ƙware a fannin, za a saka. Shi yasa gwamnatin Fir'auna ta yadda ta ɗauko Annabi Yusufu ta ba shi harkar tattalin arziki. Ba ƙasarsu ɗaya ba, ba yarensu ɗaya ba, ba jinjinsu ɗaya ba, ba jam'iyyarsu ɗaya ba, ba addininsu ɗaya ba, amma Misira ta ga za ta amfana da ƙwarewa Annabi Yusufa, ta ɗauko shi ta ba shi harkar tattalin arziki, cewa me ya za a yi? Ya ce ana fuskantar yunwa. Yanzu kafin yunwa ta zo, a yi noma, a yi ta noma, a ninka wa manoma taki, a ninka musu iri, a ƙara musu ƙasa, kuma a cire musu haraji. Aka dinga noma, aka dinga noma, aka dinga noma, har aka noma abin da ya wuce abin da Masar za ta ci. Sai ce to a ɓoye ragowar. Wanda aka ɓoyen ka a cire shi a zarganniyarsa, shine ake yin rumbu, asalin rumbu da ake barinsa a cikin dami da zangarniyarsa ba a cashe ba. Sai aka yunwa a duniya saboda wannan masanin tattalin arzikin Annabi Yusufa da ya kawo wa Masar tsarin tattalin arziki mai kyau, sai da ta kai daga duniya Masar ake zuwa awo. Ko kun san dalilin haɗuwa Annabi Yusufa da 'yan uwansa da mahaifinsa dalilin yunwa ne? Can yunwa ta cinye, duk da akwai annabin Allah a ƙasa, amma yunwa ta cinye su, sai zama ba inda za ka samu awo mai kyau sai Masar. Kun ga ashe kenan saka ƙwararru, rashin saka ƙwararru a cikin harkar ƙwarewa yana da cin abin da yake jefa al'umma cikin abin nan. Na huɗu, ragwanci. Ragwanci, Musulunci bai da ragwanci ba, ko bai da wulaƙanta sana'a ba. Shine abin da Farfesa ya gaya mana. In za ka yi ragwanci, ma'ana ka ƙi nema, ka ƙi ƙoƙari, ka ƙi ba da himma, ka ƙi yin ƙwazo, ka ƙi yin shiri, ka ƙi yin tanadi, to wannan yana cin abin da yake kawo yunwa ta ɗaiɗaiku ko ta ƙasa. Misali, gwamnati ta ɗauki biliyoyin kuɗi ta ba wa mutane su je su yi noma. Mun san abin da ya faru? Sai suka yi ta siyan babura suna ƙara aure. Ƙungiyar manoma ta jihar Kano suka same ni a ofis ina, suka ce, "Malam, dan Allah so muke kai mana wa'azi na minti 30 akan cinye kuɗin gwamnati da ta ba da bashi a noma." Suka ce na farko an yi son zuciya, sai a ɗauki masu gona mutum 10, sai a ba su buhu ɗaya na taki su raba, sai kuma a ɗauki tirela guda a ba wa ɗan siyasa. Saboda ku masu gona ku 10 an haɗa ku a buhu ɗaya, kun yi kwano ɗaya ɗaya. Wanda ba shi da gona kuma an masa allocation ɗin tirela ɗaya, ya je ya saida. Saboda kun ga a nan ba yadda za a yi a samu me, a samu abu. Abu na huɗu, tashin hankali. Cikin abin da ke kawo talauci akwai tashin hankali. Farfesa Mansur zai iya gaya muku abin da ya faru a Sokoto cikin gonakinmu. Duk gonakin 'yan ta'adda sun hana noma. Zamfara yana cikin gurin da suke noma abinci mai yawa, amma 'yan ta'adda sun hana noma. In ma kai noman, sai su zo su ƙona gonar ko su kama manomin su ce sai an biya kuɗin. Adamawa gurin noma ne, Gombe gurin noma ne, Maiduguri gurin noma ne. Duk gurin da ake noma an ƙirƙiri tashin hankali na gangan, an hana noma a gurin. Kuma wallahi tallahi, idan ana sa yi maganin ta'addanci, awa ɗaya za a yi maganinsa. Ga satar amsa. Misali, shugaban ƙasa ya kira duk jami'an tsaro kaf, ya ce duk wani mutum da na ji ana kiransa a Najeriya, ba ni ba, ba ku ba, da sunan ta'addanci, ina son ga gawarsa ko ransa a nan gurin. In ba haka ba, ku sati 2 ku sauka. Ina tabbatar muku, wallahi sai sun kawo shi. Ni na san ƙwarewar jami'an Najeriya da kayan aikinsu da iyawarsu. A duniya ma jami'an tsaron Najeriya kusan su ne na huɗu ko na biyar, amma sai an sa su su yi aiki suke yi. Kai, ni ne shugaban ƙasa, ku ne jami'an tsaro.
Ina jin sunan wasu mutane a ƙasar nan, ba ni ba, ba ku ba, suna ba da umarni kuma suna riƙe bindiga. Na ba ku sati 2 ku kawo min su da rai ko gawawwakinsu, ko ku sako ku ajiye uniform, ba za ku iya ba. Ku ga abin da zai faru. Zo da haka kaga ashe kenan rashin noma, tashin hankalin da ya yawa a Najeriya, manoma sun je gona an fifilla kawunansu a Maiduguri. An aje kawunan kai, a cire shi a ɗora shi akan me shi ba komai ya ba, ya shiga gona zai noma. Haka wannan bayan talauci, bayan sakarci da rashin ƙoƙarinmu wajen dagewa mu nema, to kuma in ma mun dage za mu neman, 'yan ta'adda sun hana mu neman. In kuma mun nemo, su ce sai an aje kuɗi. Ko kun san yanzu saboda barin waɗannan 'yan ta'addar da suka samu ƙofa har sun fara koya mutane ta'addanci? Duk wanda ya duba site ɗinmu na Hisba zai ga wata mata da muka kamo daga Kaduna, cewa haɗa baki ta ce wa mijinta an yi kidnapping ɗinta. Ta zo Kano ta yi zamanta, haɗa kai, kun gani ko? Ta aika wa mijin sai an ba da miliyan 30. Miji ya yi ta haƙu, aka yi dai aka zo miliyan 10. Sai muka samu labari, sai aka kamo ta, aka zo take faɗa haɗa kai ta yi. Kaga kenan ta'addancin kuma mun samu ɗan da ya haɗa kai da abokansa, aka ce an yi kidnapping ɗinsa don a karɓi kuɗi wajen babansa. Ashe wannan harka, alƙali 'yan ta'adda suka kama, sai ya ce musu, yanzu ku kuna musulmi, kuna Fulani da aka san Bafulatani da kunya, aka san shi da kirki, aka san shi da zumunta, aka san shi da yakana. Bafulatani ne zai gamu da kai, motarka ta lalace, ya tsaya ya maka gadinta, kuma ya kawo madara ya baka a daji. Ice amma yanzu ku zo ku ɓata mana suna, ni ma Bafulatani. Suka ce, ranka ya daɗe, kaga saniyar can shekara ta 3, in ta shekara 3.5 zuwa 4 za ta yi 300,000. To iri irinta guda 100, bayan ka shekara 4 kana kora su tsakanin kudu da arewa, kuɗin da za su baka in kana da irinsu guda 100, to shine 1 bisa 10 na kuɗin da muka nema akan fansa a kanka. Ka gaya min yadda za mu koma kiwo. In gane abin da ya ce? Sai Bafulatani ya kora saniya guda 100, ya shekara 4 yana kiwonta tsakanin kudu da arewa, sannan zai samu 1 bisa 10 na kuɗin da suka nema a ba su domin a fanshi wannan alƙalin. Suka ce, ya za mu koma kiwo? Ta riga an lalata mu, ko ai ko a mutu kawai. Abu na ƙarshe da ke kawo talauci bayan ta'addanci da rashin abin shine rashin tsari, shi da suke kira waƙi da mutawakka. Waƙi ana cikin talauci, mutawakka kuma zai zo, ma'ana ana cikin arziki amma kuma ana tunanin talauci zai zo. Me ya kamata a yi masa? Sai a yi masa shiri. Shine abin da professor yake faɗa, shi da doctor yake faɗa, cewa duk duniya an san babu matsalar da ta kai ta talauci da ta tsaro. Shi yasa kowace ƙasa tana kashe kuɗi biliyoyi akan tsaro, tana kashe biliyoyi akan mutanenta su ci su koshi. Kuma mafi yawan saura a duniya wala ana yin ta ne akan yunwa.
Me saura?
Saura, wato kalmar Larabci ce, amma abin da nake nufi shine tawaye da rigingimun ƙasa mafi yawa talauci ne ke haɗa shi. To idan ba mu shiri ba, yanzu gashi nake ganin wani rahoto cewa jihohi guda bakwai za su shiga yunwa, ko mutum miliyan 25 ne ake jin za su shiga yunwa. Ko kun san a satin nan wani ya tura ɗansa ya je ya kai niƙan masara, kawai sai wani ya fito ya fusge masarar ya shiga gida. Yaron ya taho yana kuka, ya ce, "Ah, ina masara da aka ce ka kai niƙa?" Ya ce wani ne ya fusge. Kaga inda ya shiga? Ya ce, mu je. Sai suka zo suka yi sallama, sai mutumin ya fito. Kai, ya na aiki yaro ya kai niƙa ka fusge? Ya ce, tare ni ne na fusge, amma shigo gida ka gani. Sai je tarar da yara a zaune, an niƙa, an wato an kaɗa musu wannan talgen, an kasa musu wannan talgen suna sha. Yace, kaga halin da gidana yake ciki, an kaɗa musu talge suna sha.
To ƙasar da aka ce mutum miliyan 25 ana jin za su faɗa halin yunwa a karamakalla. Sai mun zo bayani akan ina mafita, za ku ji mafita guda bakwai.